Wato abin da muke so mu gaya wa jama'a shine wannan abun ba terrorism ba ne. Abu ne wanda ya tashi a kan maganar rabon gado ne a cikin gida. Shi mutumin da ya aikata wannan abun yana gan kamar ba a yi masa adalci ba. To kuma ya tashi ya ɗauki doka cikin hannunsa ya je aikata wannan abun. To wannan abun da ya riga ya faru, Allah ya kare gaba. Mutum da ya yi wajen mutum 24 ne, amma daga cikinsu ma ɗaya ya jikkata. Shi mun kama shi, yana hannu, kuma yana nan yana ba mu wayansu muhimmai bayanai wanda zai kai mu ga sanin menene ainihin abin da yake da akwai. Kuma insha Allahu za mu sake dawowa mu gaya wa jama'an cewa ga abin da yake da akwai, ga abin da ya faru.
Da yake amsa tambayoyin manema labarai, matashin da ya aikata laifin mai suna Shafi'u Abubakar ya musanta batun gado, sai dai ya ce auren dole ake shirin yi masa, dalilin da ya sa ya ɗauki wannan mummunan mataki.
Farko ita ce dai matsalar da ta aure. An zo min da magana aure, na ce ba na so, shine farkon matsala.
To sai aka yi yaya daga nan?
Daga nan kuma ɓacin rai ya shiga tsakani har ta kawo mu ga wannan lokacin da abin da ya faru na yanzu.
Wasu na ganin cewa kamar maganan gado ce saka ɗauki wannan mataki. Da gaske ne?
To wasu aka ce, amma ni ban san maganar gado ba.
Ba ka son ta kenan?
Eh, ba na so.
To kuma kana ga wannan ya kai ga a sa wuta, ba za ka iya ce musu ba ka so ba?
To ce musu an ce musu yadda ne ba su yi ba, da sun yadda abin ba zai kai ga haka ba.
Shafi'u Abubakar ya ƙara da cewa wannan ba shine karo na farko ba, kuma ko kaɗan baya nadamar abin da ya aikata. Ka taɓa yi kenan a baya?
Na taɓa yi.
Me ka yi a baya?
Dukansu ne.
A ina?
A cikin a ƙofar masallaci.